Yana kwance ya kasa farkawa, kamar mafarki amma a zahiri ne an danne shi ya kasa motsi.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
Tun ƙarfe 11:30 ya yi bacci, yana kwance a cikin ɗakinsa yana baccinsa. Saurayi ne ɗan kimanin shekara 30, ba ma shi da aure, har yanzu yana gidan iyayensa. Wuraren ƙarfe 2 na dare, kama a mafarki yake kama ba mafarki ba, sai ga wata baƙa halitta kusa da shi. Wai irin in ka ji tsoron nan ka farka a mafarki, ya gwada ya kasa farkawa. Kuma gashi nan wannan halitta tana zuwa kusa da shi. Halittar nan tana doso shi amma ya kasa farka daga bacci, kuma halittar nan ta kasa daina bin sa. Sai ya ji kamar rabi mafarki rabi zahiri, domin ga katifarsa na yana gani, ga ɗakinsa yana gani, amma kuma sai ya ji kamar har yanzu yana cikin mafarkin. Idonsa rabi a buɗe, zuciyarsa na bugawa da sauri. Yana kwance ya kasa farkawa, kamar mafarki amma a zahiri ne an danne shi ya kasa motsi. Duka gaɓoɓinsa ba sa motsa, yadda ka san an sandare su gaba ɗaya haka yake jinsa, kuma zuciyarsa na bugawa da sauri, kwata-kwata ya kasa motsi, ya ƙanƙame. Wannan yanayi da wannan saurayi yake ciki shi ake kira aljathum da Larabci. Ma'ana duk abin da zai sa zuciyarka ta ringa bugawa da fargaba kamar dai a mafarki mai ban tsoro, to shi ake kira aljathum. Kuma abubuwa biyu ne suke kawo wannan aljathum ɗin, ma'ana wannan danƙarewa da daskarewa da mutum yake yi ya kasa motsi yayin da ke bacci, su ne aljanu ko kuma dalilai kamar haka. Akwai tsananin damuwa da kuma tunani, ma'ana lokacin da zaka kwanta in ya kasance kana da damuwa sosai kuma kana tunani mai zurfi na wani abu da yake damunka, to zaka iya kasancewa ka samu wannan matsala. Abu na biyu, in ya kasance ka saba bacci da wuri sai ya zamanto kwanakin nan baka bacci da wuri, ma'ana ka lalata asalin yadda kake bacci ko kuma lokacin da kake bacci, shi ma hakan zai iya faruwa da kai. Abu na uku shine idan ka ci abinci can tsakar dare, ma'ana kusa da lokacin da zaka kwanta, kamar misali ƙarfe 12, 12:30, ka tsaya ka ci abinci da yawa a wannan lokaci ka kwanta, to wannan ma zai iya jawowa. Abu na huɗu, idan ya kasance kana shan wasu magunguna, misali baka da lafiya kana shan wani magani, to akwai magunguna na musamman wanda suke jawo irin wannan yanayi. Magungunan suna warkarwa, amma kuma duk da haka suna iya jawo wannan matsala, ma'ana dai side effect, ma'ana ya kasance cewa magani ya warkar amma shi ma ya ɗan bar wata matsala kaɗan ko kuma yana jawo wata matsala kaɗan. Kamar misali maganin mura mun sani yana warkarwa, to amma kuma yana sa bacci ko kuma yana sa jikin mutum ya mutu, to irin haka. Haka zalika tsagen da mutum ya kwanta, ma'ana ɓangaren da mutum ya kwanta a jikinsa, shi ma yana jawowa ya samu wannan matsala. Ma'ana ta wani ɓangare ya kwanta, a'a bayansa ya kwanta, a'a rubda ciki ya yi, ta gefen damansa ya kwanta ko kuma ta gefen hagunsa ya kwanta da sauransu. Irin wannan yana iya jawowa shi ma ya samu wannan matsala ta danƙarewa ko kuma kasa motsi lokacin da mutum yake bacci. Masana sun yi magana cewa in dai mutum ya kwanta ya kasance yana jin dukan zuciyarsa, misali ya kwanta ta gefensa na hagu sai ya kasance yana jin dukan zuciyarsa tana bugawa tana bugawa, to da wuya hakan bai jawo masa wannan matsala ba ta kasa motsi yayin da yake bacci. Ma'ana dai abin da ake nufi shine in misali ka kwanta ta ɓangaren ka na hagu, mun sani cewa zuciya tana ɓangaren hagu a cikin ƙirjin mutum ta ɓangaren hagu. To idan ka kwanta ka danne zuciyar nan, za ka ringa jin dukanta. In ka kwanta ta ɓangaren hagu ka danne zuciyar, za ka ringa jin dukanta. Don ka kwanta ta wannan ɓangaren, to tabbas za ka iya samun wannan matsala. Za ka ji jikinka ya danƙare ko kuma gaɓoɓinka sun kasa motsa yayin da kake bacci ko kuma kake farke. Domin asali yadda abin yake shine wani ɓangare na ƙwaƙwalwarka a farke yake, wani ɓangare kuma na ƙwaƙwalwarka bacci yake yi. Abin da ake nufi, kamar misali rabin ƙwaƙwalwar mutum a farke, rabin ƙwaƙwalwar mutum tana bacci. To wannan yanayin ne zai sa ka ji kamar kana mafarki, a'a ka ji kamar kuma kana farke. Wani lokaci za ka buɗe ido ma amma kuma ka danƙare, zuciyarka na bugawa, ka kasa motsi. Ga idonka a buɗe, ga komai za ka gani, za ka ga ɗakinka da komai da komai. Amma kuma idan kai ƙoƙarin tashi ba za ka iya tashi ba. Idan kai ƙoƙarin motsi ba za ka iya motsi ba. Sannan kuma za ka iya ganin wani abin tsoro ma a cikin ɗakin. Misali za ka iya jin katifarka kamar tana iyo a cikin ruwa haka, ko ka ji kamar kana limewa.
A cikin wani rami haka, ko ka ji kamar za ka faɗi gashi nan kuma a kwance kake, ko kana ganin wani halitta haka, ko ka ga wani abin dai ban tsoro a cikin ɗakin, ko a cikin tunaninka ko a mafarkin, duk zai iya kasancewa. Domin mafarkinka ne zai zama kama a tunani, tunaninka zai zama kama a mafarki, duka biyan, kai ba a cikin mafarki ba, kai ba a farke ba. To za ka gane kana da wannan matsaloli ne idan misali kana addu'a sosai na tsari da safe da yamma, addu'o'in nan da ake yi ɗin nan, da kuma addu'o'in da ake yi na tsari bayan kowace sallah, da kuma addu'o'in da ake yi na tsari wajen kwanciya. In misali ka kasance duk kana yin wa'innan abubuwa sosai, sai kasance kuma ka yi wannan mummunan mafarkin, ko kuma ka kasance ka samu wannan yanayi, don ba asalin mafarki ba ne ba, kun dai ga yadda yake na muku bayani. To in dai ka samu wannan, to zai kasance cewa wayannan abubuwa da na lissafo su ne suke damunka, ma'ana damuwa, rashin bacci a kan lokaci, cin abinci, duk dai abubuwan da na lissafo zai zamanto cewa a ciki ne ka samu ɗaya daga ciki suna damunka. To shi yasa kake wannan. Amma idan kai mutum ne wanda yake baya addu'a kwata-kwata, baya addu'a, irin baya yawan addu'a ɗin nan, to zai kasance wani aljani ne wanda ake kira alkabus. Wannan aljani alkabus, shi aikinsa kawai shine idan yana wurgawa sai gan kana bacci, to sai ya zo ya danne ka. Eh, aljani ne wanda yake danne mutum yayin da yake bacci. Ikon Allah, shi kawai haka yake. In ya zo wurga kawai ya ga mutum yana baccinsa yana jin daɗinsa, sai kawai ya danne sa domin ya sa mai tsoro ya cutar da shi. Shi aljani ne azzalimi. Eh, alkabus aljani ne azzalimi. Shi abin da yake so kawai ka ji tsoro. Tsoro kawai yake so ka ji, ka ji wahala. Domin a lokacin za ka ji gabanka yana faɗuwa fa sosai fa. Numfashinka da ƙyar, za ka ji kamar ba za ka mutu fa. Ba fa ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne wanda ko maƙiyinka ba za ka so ya same shi ba, domin al'amari ne mai matuƙar ban tsoro. Kuma abu ne wanda yake damun da yawa daga cikin al'umma tun shekara aru-aru har izuwa wannan lokaci, yana damun al'umma sosai wannan yanayi. Shi wannan aljani wanda ake kira alkabus, ma'ana dai da Hausa dannau aljanin bacci. Eh, haka Hausa suke kiran shi, dannau aljanin bacci. Shi aikinsa kenan kamar da na gaya muku, danne mutane suna bacci. Yadda za ka magance shi shine idan kana wannan yanayin zaka, ma'ana in ka kasa motsi ɗin nan, to abin da ake so shine kawai ka motsa, kai ƙoƙarin motsa ɗaya daga cikin yatsunka ɗan kaɗan, ko kuma wani sashe da na jikinka, musamman yatsu dai an fi so ka motsa yatsu. Ka yi ƙoƙari ko yatsa ɗaya ne ka motsa. Eh, yatsa guda ɗaya sai ka motsa shi. In ka motsa shi sai ka karanta Ayatul Kursi. In ka karanta Ayatul Kursi, insha Allahu za ka warware, wannan aljani zai gudu. To akwai kuma lokacin da ba za ka iya ma furta abu da bakinka ba, ma'ana ka danƙare har bakinka ma baya iya motsi. Ehe. To a wannan lokaci shi kuma yadda za ka yi shine sai ka biya Ayatul Kursi ɗin a cikin zuciyarka. Domin su aljanu suna da wani abu guda ɗaya. Duniyar da suke ciki, ma'ana wannan ɓacacciyar duniya wadda ba ma ganin su, to duniya ce wadda take bata kai wannan duniya tamu ba ta ɗan adam daraja. Yawwa, abin da nake nufi shine misali kana bacci da daddare, to sai kai mafarki cewa ka kashe wani aljani ko ka ji mai ciwo. To da gaske a duniyarsa ya kasance da gaske ka ji mai ciwo, ka kashe sa. To amma misali kuna faɗa da aljanin a mafarkin, sai da ke ka yana ta dukanka, yana ta dukanka, to kai in ka tashi za ka ji gajiya ne kawai. Za ka ji irin ka gaji, gaɓoɓinka irin ka gaji ɗin nan. To amma shi fa in dai misali ka masa dukan tsiya, to fa rugurugu za ka masa, ma'ana a duniyarsa in ka masa dukan tsiya rugurugu zai yi. To saboda haka shi sa ai ɗan adam ya fi daraja, saboda ɗan adam wannan duniya tasa wadda ake gani ta fi kowace duniya daraja. Shi sa kuma aljanu suka kasance ba su kai darajar mu ba. Za ka gane cewa aljani ba shi da tasiri akan ɗan adam sosai idan ka gane cewa tunaninka kaɗai a cikin duniyar mafarkinka zai zamanto gaskiya a cikin tasu duniyar. Yawwa, ma'ana dai idan misali ka ayyana a ranka cewa kana karanta Ayatul Kursi ɗin nan, to zai kasance cewa da gaske a cikin wannan mafarki ko kuma da gaske a cikin wannan duniya ta wannan aljani kana cutar da wannan aljani. To don haka dole zai rabu da kai. Shi yasa ake so ko ka kasa motsa kowane gaba, to ka ji a ranka cewa kana karantawa, kana karanta Ayatul Kursi, kana karantawa, to lallai tabbas zai rabu da kai.
An sha samun irin wannan kes ɗin. Misali, ba zan manta ba, akwai wani malami da yake wa wata mara lafiya karatu lokacin yana mata ruƙya. Wani aljani ne ya shiga jikinta wai yana santa. To aljanin sai ya magana, sai malami yake tambayarsa, me yasa ka shiga jikin wance? Sai ce, ai malam ina son ta ne shi yasa na shiga jikinta. Sai malam ya ce, kamar ya kana son ta? Jinsin ku daban-daban, kai baka san cewa kai aljani ba ne ita kuma mace mutum. Saboda haka ta yaya haka za ta faru? Ka da san cewa babu aure tsakaninku, kai aljani ita mutum. Sai yake cewa eh gaskiya shi dai yana son ta. Sai malami ya ce, a'a, kai baka san cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci mutane da mace da namiji ba, kai ma aljanu ya halicce ku mace da namiji? Ya bashi dai hujjoji a cikin Kur'ani. To dama shi wannan aljani musulmi ne, kawai dai azzalimi ne ya shiga jikin wannan baiwa Allah. To saboda haka sai wannan mutumin ya fara karanta sura, aya kai wadda take nuna cewa Ubangiji ya halicci mutane mace da namiji. Saboda haka ya kyautata niyya shi wannan malamin yayin da ke karanta wannan karatun. Yana kyautata niyya, sai wannan aljani yake cewa wai la malam gashi nan matarsa wai ta bayyana. Shi malamin kawai kyautata niyya ya karanta wannan aya wadda take nuna wannan. Shi kuma aljanin gashi nan a duniyarsa sai kasance gashi har matarsa ta zo har ta bayyana ma. Kai yadda malamin ma yake mana bayani, har sun sami yara da wannan aljani, domin su gaskiya duniyarsu tana da sauri ne, ba irin tamu duniyar ba ne. Su komai nan da nan, sauri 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 sauri, haka duniyar su take. A duniyar aljanu mun sani cewa akwai mace akwai namiji, amma shi wannan mugun aljanin bai je ya samu mata ba ya aura, shine ya zo ya samu wannan mata ta mutane baiwa Allah, ya zo ya shiga jikinta. To shine dalilin da ya sa wannan malami ya tunatar da shi cewa a'a, Ubangiji ga yadda ya yi, sai kuma ya kasance ya gani a zahiri a lokacin da wannan malamin shi kuma a ransa kawai ya yi tunanin wannan. Wannan fa magana da nake ga muku ya faru ne, ba wai ƙirƙirarren labari ba ne, a'a, ya faru a zahiri. Shi yasa na kafa muku misali da wannan labarin, domin abin da ake so idan dai ka karanta Ayatul Kursi ɗin a ranka, to insha Allah shi aljanin a bayyane zai gudu, dan tasirin wannan karatun a cikin ran naka zai zamanto ya fito a zahirinsa a shi nasa duniyar. Dan bana son ma labarin ya tsawo ne, duk mai neman dai ƙarin bayani akan wannan labarin da na bayan na ruƙya ɗin nan, to ya min magana ta comment, zan ƙara masa bayani. Yawwa, abin da ake so bacin ka karanta wannan Ayatul Kursi a ranka, in ka farka sai ka juya ka kalli misali inda aljanin yake ko kuma inda abin ya faru. Misali in ɓangaren hagu kake, sai ka kalli ɓangaren hagu, sai ka yi busa sau uku, kamar tuf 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 sau uku. Za ka yi kamar kana tofi ne amma babu yawun, kawai kai tuf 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 sau uku, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ka ce haka sai ka canja inda kake kwance. Sai misali, ma'ana in kana hagu sai ka dawo ɓangaren dama. In ka dawo ɓangaren dama sai ka haɗa hannayenka guda biyu, misali kai kamar za ka yi addu'a kenan. Sai ka biya kul a'udhu, kul huwallahu kafa uku, kul a'udhu birabbil falaq kafa uku, kul a'udhu birabbin nas kafa uku, ka tofa a cikin wannan hannun naka, sai ka shafe jikinka. Yawa, sai ka haɗa da Ayatul Kursi ma, sai ka shafe duka jikinka gaba ɗaya sau uku, shikenan. In Allah ya yarda ba abin da za ka sake ji. Sannan ana son irin wayannan mafarkan kar ka gaya wa mutane. In abu ya faru irin wannan mafarkin, kar ka gaya wa mutane. To in dai kai haka, insha Allahu wannan abin da ka gani a mafarkin ko kuma abin da ya faru ba zai cutar da kai ba a zahiri. Eh, ba zai taɓa cutar da kai ba a zahiri. Kuma abin da yasa ba a so a ringa gaya mutane shine saboda akwai maƙiyinka. Akwai maƙiyinka da in ka gaya masa ai kai mafarkin tsoro kaza kaza, sai ya ce ai kaza ne zai faru, shi sa kai mafarkin. Misali ya maka wani mummunan fata. To shi kuma fassarar mafarki yadda take, yawanci idan aka fassara abu to sai ya faru da kai. Mafarki misali wanda ba a fassara ma ba, hukuncin sa tunda baka sani ba bai cika faɗawa a kanka ba. Yawwa, amma da zarar an fassara maka ko menene hukuncin nan, to sai ya faɗi a kanka. To shi yasa ba a so ka gaya wa mutane mummunan mafarki, dan baka sani ba ko akwai maƙiyinka, sai ce ai hatsari za ka yi shi yasa haka ya faru, ai kaza ɗinka ne zai faru, ai kaza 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 kaza. Amma misali in ka yarda da mutum, ka yarda da cewa eh wannan mutumin kirki ne kuma ya iya fassarar mafarki ko kuma malami ne, to babu matsala, za ka iya gaya masa. To shi wannan saurayi da nake baku labari, wannan matsala ta aljani ce yake damunsa, ma'ana ba ragowar matsalolin nan ba ne, a'a shi aljani ne alkabus, ma'ana dannau shine ya danne sa, saboda haka ya kasa motsi.
Wannan saurayi yana ta yunƙuri ya kasa, ya ji kuma yana so ya ihu, nan ma ya kasa, gashi kuma ya kasa farkawa. Ya rasa yadda zai yi, numfashinsa yana ɗaukewa, yana jin kuma an danne sa.
Kuma babban abin takaicin ma da wannan saurayi yake fuskanta shine yana jiyo muryar iyayensa da ke ɗaki na kusa da su. Yana jiyo muryarsu kamar baban ne ya tashi zai sha ruwa ne ko ya ne dai, yana dai jin maganar su dai daga nan inda yake. Amma ba damar kuma ya ihu su ji, ba damar su kawo masa ɗauki. Kuma gashi nan ya kashe hasken ɗakinsa, to amma kuma yana ganin kamar akwai wani abu a kusa da shi. Yana jin alama dai kamar akwai wani abu a kusa da shi ko kuma akwai wani abu a jikinsa, amma kuma baya ganin menene. Kuma yana jin tsoro, tsikar jikinsa tana tashi. Yawanci irin wannan aljani dannau bai cika kashe mutum ba, amma yana iya wahalar da shi fiye da yadda ba kwa tunani. Kusan ma dai zai iya sumar da mutum idan mutum bai hankali ba. To amma bai cika kashe mutum ba. In dai dama kaga aljani ya kashe ka, yawanci ko ka masa laifi ne ko kuma an turo maka shi ne, kamar za a an turo maka shi, ma'ana an jefe ka da shi kenan. Amma yawanci aljanu haka kawai ba su cika kashe mutum ba, sai can ba a rasa ba gaskiya. Ana samun azzalumai daga cikinsu masu kashe mutum, amma ba su cika ba. Domin su kansu yadda dai muke tsoron su, kusan su ma haka suke tsoron mu. Sai dai abin da ake so, kada ka sake ka bayyana tsoronka wa aljani. Ba a so ka ji tsoron su kwata-kwata. So ake ka danne a zuciyarka, ka daina jin tsoron su, domin su sai ka ji tsoron su ne suke ƙara ƙarfi. Duka da aljanu da mayu sai ka ji tsoron su ne suke tasiri. In baka ji tsoron su ba kwata-kwata ba su da tasiri. Yana ta ƙoƙari ya karanta Ayatul Kursiyu amma ya kasa, kwata-kwata ya kasa. Saboda haka sai ya tuna cewa zai iya yi a zuciyarsa, domin shi magana tasa ba ta fitowa cewa Allah la ilaha, ba ta fitowa kwata-kwata. Saboda haka da ya fara yi a zuciyarsa, sai wannan aljani ya fara sakarsa kaɗan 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 kaɗan. Sai lokacin yatsa ɗaya kawai yake iya motsa, amma sai ji ragowar yatsunsa sun fara saki. Yana nan har bakinsa ya fara buɗewa, haba ya fara karantawa da ƙarfi, yana karantawa yana karantawa, gaba ɗaya sai wannan aljani ya gudu. Yana guduwa sai wannan yaro ya farka. Yana farkawa sai ya tofi a daidai tsagen jikinsa na hagu. Don gaskiya a lokacin ya kwanta ne ta hagu, sai ya tofi a iska, a iska ya tofa tuf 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 tuf, sai duk wannan matakan da na gaya muku. Yana yi sai ya koma ya yi addu'o'in da na gaya muku, sai ya shafa a jikinsa, shikenan sai ya ci gaba da baccinsa. Amma ya tsorata sosai, ya tsorata sosai fiye da yadda ba kwa tunani.
Da yawa daga cikin mutane an taɓa danne su lokacin da suke bacci. Kuma mafi kaso mai yawa daga cikin waɗannan mutane ba su san abin da ke faruwa ba, ma'ana ba su san cewa akwai wani dannau ba, ko kuma in ma sun san cewa akwai dannau, ba su san cewa zai iya kasancewa kuma ba aljanu ba. Don wasu daga cikinsu suna addu'o'i. To in dai kana addu'o'i kuma ya kasance cewa ka samu wannan matsalar, to mun sani cewa ba dannau ba ne ba.
Na muku bayanin dalilan da yake sawa a ji wannan yanayi ko da ya kasance ba aljanu ba ne ba. Don haka ka rubuto mana a comment cewa in ka taɓa samun wannan matsalar, ya ka magance ta da sauransu.
In ma kuma har yanzu kana da matsalar, nan ma ka rubuto mana a comment.
To masu sauraro, fata an nishaɗantu. Da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji. Sannan kuma in kana so ka ƙara jin daɗin wani labari, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.